5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Ambaliya ta fara tsananta a wasu sassa na Najeriya jim kaɗan bayan gargaɗin da gwamnati ta yi na yiwuwar fuskantar mamakon ruwa na kwanaki 5 a jihohin ƙasar 14. Gwamnatin sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya game da kakkaɓo jirgin marar matuƙi akan iyakar ƙasashen biyu. Vladimir Putin na Rasha ya yi gargaɗin cewa dakarunsa ba za su ɗaga ƙafa ga duk sojan ƙetare da ya shiga Ukraine ba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta bakin ma'aikatar muhalli ta yi hasashen yiwuwar fuskantar mamakon ruwa har na tsawon kwanaki 5 a jihohin ƙasar 14, wanda zai kai ga gagarumar ambaliya tsakanin ranakun 4 zuwa 8 ga watan Satumban da muke. Inda bayanai ke cewa tana aka fara ganin ƙaƙƙarfar ambaliyar a wasu sassa na jihar Taraba da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, wadda ta haddasa tarin barna. Dangane da wannan muka ji daga wani mazaunin yankin, Alhaji Audu Ali, da wannan ambaliya ta shafi gonar shi.
Ruwan ya fara zuwa daga wasu gurare masu nisa, kuma ya fara ɗaɗɗaga gonakin mutane da kuma gidajen mutane. Na ce miki akwai karamar hukumar Lau, akwai gari da ake ce mishi Kunini. Yanzu mutane suna ta shigowa cikin garin Jalingo da kayayyakinsu suna barin. Sannan akwai garin Jibu a karamar hukumar Wukari, su ma sun fuskanci wannan ambaliyar ruwa sosai, da kuma Gassol Local Government. Duka ambaliyar ruwan nan yana ta zuwa da gindin Ɗorawa. Kamar yadda kika ji a rediyo, mu ma haka muka ji a rediyo cewa ana gargaɗin mutane su tashi daga bakin kogi su dawo cikin gari. To in ka tashi daga bakin kogi ka dawo cikin gari, gurin wa zaka zo ka zauna? Tunda babu wani ɗauki da gwamnati ta kawo ko kuma wani gine-gine da ta yi ko kuma wani guri da ta ce wa'annan na yi shi ne musamman don ruwa an ya koro mutane daga bakin gulbi kamar da kika faɗa su dawo cikin gari su zauna. So babu wannan. Kin ga mutum ba zai tashi zuwa ba, zai tsaya ne ya ga cewa sai ruwan ya taho. Kuma halin da muke ciki kenan yanzu, ruwa ya taho, yanzu kuma yana ta koran mutane. Ba don komai ba saboda lauɗin ruwan ya fi ambaliya a wannan lauɗin da karamar hukumar lauɗin nan. Wannan gurin ba ƙaramin tashin hankalin mutane suke ciki ba, kuma duk mutane da suka yi gonaki a wannan gurin 30% yanzu sun rasa gonakin su wanda suke bakin ruwa. Duk shekaran da aka yi ambaliyan ruwa, mu da ma jihar Taraba mun saba.
Kalaman Alhaji Audu Ali, wani mazaunin jihar Taraba da ambaliya ta shafi yankin su. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya, Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar, ya buƙaci mahukuntan ƙasar su ɗauki matakan gaggawa don magance matsalolin tsaron da suka dabaibaye yankin arewacin ƙasar sakamakon ayyukan tsagiru da 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda waɗanda ke ci gaba da kisa ba ƙaƙƙautawa. Yayin wani jawabin sajiya Alhamis a taron masu ruwa da tsaki kan salon kamun ludayin gwamnatin Tinubu da ma'aikatar yada labaran ƙasar ta shirya a Sokoto. Basaraken, wanda ya kuma jinjina wa gwamnatin tarayyar kan abin da ya kira ƙoƙari wajen saukar da farashin kayan abinci, ya ce ɓangaren tsaro ma na buƙatar ɗaukar tsauraran matakai idan magance shi. Masu ruwa da tsaki kan sha'anin tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci kan basukan da gwamnatin ƙasar ke karɓa da zimmar gudanar da muhimman ayyuka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu majiyoyi, ciki har da jaridar Punch da ke Najeriya, ke cewa ana sa ran Bankin Duniya ya sakar wa ƙasar rancen dala biliyan 1 da wato miliyan 700 kafin ƙarshen shekarar nan, kamar yadda aka gano a shafin sana yanar gizo. Kuda yake gwamnatin Najeriya bata ce komai kan lamarin ba. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
A kullum ana tattaunawa kuma ana ƙara faɗin cewa ba karɓar bashi ba ce matsala, a illa me za a yi da bashi. To amma yanzu kamar bashin Najeriya ya fara kwancewa da yawa manazarta a noti cewa shin me dalilin karɓar wannan bashi ɗin? Domin dalilan da yake sa ake karɓar bashi ɗin kila za mu iya kasa su a gida biyu ko kila gida uku. Na farko, an yi kasafin kuɗi ba za a iya cimma wannan kasafin kuɗin ba. To ya nuna cewa a yanzu daga kuɗaɗen da Najeriya ta samu daga fannin da ba man fetur ba ya cike wancan gibi da ake hasashe. Na biyu kuma, wato akwai wani abu da ake sa rai idan an karɓi wannan kuɗin to za su iya haihuwar da za a haifar da yanayin da za a iya biyan kuɗaɗen. Na uku kuma shine kila idan ƙasa ta shiga matsala wanda duk abubuwan da take so za ta cimmawa, to wannan abin ya karye. To idan ka duba a yanzu halin da ake ciki, babu ɗaya daga cikin waɗannan.
Tsokacin masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idris Harbau. Gwamnatin sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya ta ICJ kan zargin da take yi wa makwabciyar tata da kakkaɓo jirgin da marar matuki da ta sanya a kan iyaka don sa idanu kan 'yan ta'adda, kamar yadda ma'aikatar tsaron kan iyaka ke shaidawa a cikin kunshin koken da ta gabatar gaban kotun tun a yammacin jiya Alhamis. Zainab Ibrahim na da ƙarin bayani.
Karar da gwamnatin Mali ta shigar a kotun duniya ta ICJ na da alaka da kakkaɓe jirgi marar matuki mallakin Turkiya da Algeria ta yi, wanda ya faru a daren 31 ga watan Maris kusa da kan iyakar Tinzaouaten a yankin Kidal. Sanarwar da ma'aikatar kula da kan iyakar Mali ta fitar na cewa ƙasar ta zargi Algeria da aikata haka ne don hana sojojinta samun damar aukawa 'yan tawaye masu riƙe da makamai a yankin. Sanarwar ta kuma ce zuwa yanzu Algeria ta kasa gabatar da shaidar da ke nuna cewa jirgin ya shiga ƙasar ta ba bisa ka'ida ba, kuma kawo yanzu bata ce uffa a game da faruwar lamarin ba. Kwanaki gwamnatin soji ta Mali da Burkina Faso da kuma Niger suka buƙaci jakadodinsu da ke Algeria su koma gida don nuna adawarsu da faruwar lamarin. Daga bisani ita ma Algeria ta rufe sararin samaniyar ta wani mataki na hana shiga da fitar jiragen sama zuwa Mali, kazalika ta bi sahun takwarorinta na kiran jakadodinta zuwa gida.
To an gaishe ke Zainabu. 'Yan adawa a Chad sun bayyana amincewarsu a game da wani daftarin doka da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara, wanda hakan zai baiwa shugaban kasa damar riƙe mukami na siyasa ko ƙungiya duk da cewa yana kan matsayin shugaba. A gaban shugabannin jam'iyyun adawa fiye da 10 ne tsohon firaministan ƙasar Albert Pahimi Padacké ya nemi shugaba Muhammad Idris Deby da cewa kada ya amince da wannan sauyi.
Soke wasu ƙudurorin kundin tsarin mulki bisa hasashe irin na 'yan siyasa, musamman bijiro da batun cewa bai kamata a hana shugaban ƙasa riƙe wani mukaminsa na siyasa ko na ƙungiya a lokaci ɗaya da matsayinsa na shugaba ba. Hakan ba abin da zai haifar face saɓani a tsakanin al'umma. Waɗanda suka bijiro da wannan zance na yin sauyi ga wasu ayoyin kundin tsarin mulki suna yin haka ne saboda son rai, kuma tarihi zai kama su kamar dai yadda suke da alhaki a gaban Allah mahalicci. Muna kira da a yi hattara domin fatanmu kullum shine ɗorewar ƙasa a kan tsari na doka da ke baiwa kowa cikakkiyar kariya. Muna shaida wa shugaban ƙasa cewa idan har mashawartanka ba za su iya gaya maka gaskiya ba, to ya kamata ka saurari wannan saƙo daga 'yan hamayya na siyasa cewa soya ayar da ke cewa shugaban ƙasa baya da damar riƙe wani mukami na siyasa ko kuma ƙungiya, to hakan na nufin cewa an raunana matsayinsa ne.
Fassarar kalaman tsohon Firaministan Chadi Awad. A mafi yawan ƙasashe na duniya yanzu haka musulmi na ci gaba da gudanar da bukukuwan Mauludu don tunawa da zagayowar ranar da ake dangantawa da haihuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. A ƙasar Ghana jama'a na ɗaukar ranar da matuƙar muhimmanci, kamar dai yadda za a ji a wannan rahoto da Abdullahi Shamdin Bako ya aiko mana daga birnin Accra.
فكل بكي بعد الضلال كنيتنا محمد.
A yau ne ake gudanar da maulidin annabin tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ghana kuma ba bar ta a baya ba, kamar yadda za ku ji daga bakin waɗanda suka shirya maulidi a birnin Accra, Ghana, ƙarƙashin jagorancin limamin ƙasar Ghana.
A yi kwaikwayo da abin da annabi ya yi, abin da manzon Allah ya horo a aiki da shi, abin da manzon Allah ya hana kuma a hannu gabaninsa.
Da kuma Sheikh Ridwan.
Yana dacewa da 12 ga watan Rabiul Awwal, wata kenan na uku a cikin jerin watannai na musulmi. Majority of maluma nasira suka tabbatar a cikin wannan rana ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke dacewa ranar Litinin.
Ɗaya daga cikin jagororin mata ta bayyana irin tasirin wannan rana, musamman ma al'ummar Ghana.
Suna Umu Kulsum Abubakar Umar.
To gashi nan mata ba barku a baya ba a wajen wannan fage, kamar me zaki ce mana?
To she dai mu ce Allah ya maimaita muna. Allah kuma ya kara muna soyayyan Annabi baki ɗaya. Jama'a, wanga dama da ake samu yake wucewa, a kokarta, a hanzarta, a shigo ciki. A shigo ciki saboda mu gudu tare mu tsira tare. Saboda abun haka ce na Annabi na kowa ne.
Kasar Ghana dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suke tsayar da maulidin idan ranar ta tsaya ta ranar Rabiul Awwal kwana 12.
Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To wani rahoton ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa dukkanin ɓangarorin sojin Jamhuriyar Congo da mayaƙan ƙungiyar M23 sun aikata manyan laifukan yaƙi sakamakon karya ɗimbin dokokin kare haƙƙin ɗan adam a gabashin ƙasar, ta yadda wasu daga cikin laifukan ma za a iya sanya su a sahun laifukan yaƙi. Abida Sha'ibu Baraza na da ƙarin bayani.
A wani sabon rahoto da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ya bayyana cewa tun daga ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da rikicin ya ɓarke a lardunan Kivu ta Arewa da Kudu, mayaƙan M23 da sojojin Congo da kuma sauran ƙungiyoyi sun aikata manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam da yake keta hukuncin dokar ƙasa da ƙasa. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce munanan abubuwan da aka bayyana a cikin wannan rahoto suna da ban tsoro, inda ya kira da a gurfanar da waɗanda suka aikata su domin baiwa waɗanda abin ya shafa adalci. Sai dai mahukuntan Rwanda da Congo da kuma ƙungiyoyin M23 da Wazalendo ba su ce komai kan zarge-zargen ba. M23 ta ƙwace iko da birnin Goma a gabashin ƙasar tun a watan Janairu, inda ta ci gaba da faɗaɗa ayyukanta a faɗin lardunan Kivu ta Arewa da ta Kudu, rikicin da kashe dubban mutane tare da raba su da mahallansu a bana, wanda hakan ya ƙara ta'azzara yaƙi a yankin da ke da albarkatun ma'adanan zinariya da tagulla da sauransu.
To masu aikin ceto sun ɗauko gawarwakin mutane 370 daga baraguzan gine-ginen da ke ƙauyukan kan tsaunuka a yankin Darfur bayan zabtarewar ƙasar ranar Lahadi da ta faru a Sudan, ƙasar da ke fama da yaƙin fiye da shekaru 2. Mutane akalla 1,000 ko fiye ake fargabar iftila'in na zabtarewar laka ya kashe, a cewar ofishin shugaban aikin ceto. Mafi ya ce mafi muni da ƙasar ta gani a baya-bayan nan. Kotun Kolin Gini ta tabbatar da hukuncin da ke haramta wa babbar jam'iyyar adawar ƙasar gudanar da kowane nau'in gangami a wani yanayi da ake zargin gwamnatin sojin ƙasar ta yammacin Afirka da yi wa jam'iyyun adawa shakar mutuwa gabanin zaɓen raba gardamar sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Tun farko ma'aikatar harkokin cikin gida ce ta hana jam'iyyar adawar ta UFDG gudanar da babban taron ta da ta shirya haɗo kan jigajigan mambobinta zuwa birnin Conakry a cikin watan Yunin da ya gabata, lamarin da ya sanya jam'iyyar ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar matakin. Ta shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta farwa duk sojan da ta samu a cikin Ukraine, ko da ko na wace ƙasa ne. Da yake sake jaddada rashin amincewarsa da jibge sojojin Turai a cikin Ukraine, Putin ya ce duk wani soja da ke zaune a cikin Kyiv maƙiyi ne ga Rasha, kuma ba shakka za ta afka masa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Kalaman na Putin na zuwa ne daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ke cewa ƙasashen Turai 26 ƙawayen Ukraine sun amince su tura sojojinsu zuwa ƙasar a wani ɓangare na taimaka mata wajen kare kanta daga Rasha. Duk da cewa Macron bai kama sunayen ƙasashen ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai da alama Putin ya fusata da yunkurin yayin da yake kallon sa tamkar barazana a gare shi. Putin ya ce duk ƙasar da ta tura sojojinta zuwa Ukraine ba shakka ta shiga yaƙin kai tsaye, don haka zai farwa sojojinta da yaƙi, idan da hali ma zai kai mata hari. A yanzu haka dai babu alamun tsagaita wuta a yaƙin da ya ɗauki wani sabon salo tun bayan tattaunawar Trump da Putin a watan da ya gabata. Duk da cewa bayan ganawar Trump ya ce akwai yiwuwar a cimma matsaya. Da yake jawabi yau Juma'a ta bakin mai magana da yawunsa, shugaba Putin ya ce a shirye yake ya gana da shugaban Ukraine, duk da dai a ganin sa bata da wata ma'ana tunda duk alamu sun nuna cewa Ukraine ba shirye take ta kawo ƙarshen yaƙin ba.
To an gaishe ke Rakiya. Beijing ta yi watsi da kiran shugaban Amurka Donald Trump da ke neman kusoshin gwamnati su matsa lamba ga gwamnatin ƙasar da rage tasirinta a yaƙin Rasha da Ukraine, da nufin yin koyi da abin da ƙasashen Turai ke yi game da yaƙin na fiye da shekaru 3. Tun bayan faro wannan yaƙin tsakanin Rasha da Ukraine, ko da sau ɗaya China bata taɓa yin tir da Moscow ko kuma kira ta janye dakarunta daga Kiev ba, yayin da zarge-zarge ke ci gaba da tsananta kan cewa Beijing na taimakawa Moscow. Fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaban ƙasar Donald Trump ya sauya sunan ma'aikatar tsaron kasan ta Pentagon zuwa ma'aikatar kula da yaƙi, bisa kafa hujja da cewa sabon sunan zai fi tasiri a halin da duniya ke ciki. Duk da cewa an sanya sunan na Pentagon a hukumance tsawon shekaru, Trump ya yi amfani da ƙarfin ikon kujerarsa wajen zartar da dokar da ta sauya wannan suna zuwa ma'aikatar kula da yaƙi maimakon sashen.
Gwamnatin Pakistan ta bayyana cewa ita ke da zaɓin waɗanda za su ci gaba da zama a ƙasar da ma waɗanda za ta kora zuwa ƙasashensu. Kalaman da ke matsayin martani ga kiran da shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira da Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wa ƙasar ganin ta dakatar da korar 'yan gudun hijirar Afghanistan. Kuna sauraron labaran kai tsaye daga sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni ga kuma Nura Ado Suleiman, barka da shigowa.
To barka da ƙoƙari. To yau ma za a ci gaba da buga wasanni tsakanin ƙasashe don neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya ta baɗi.
An gaishe ka. Haka.
Wasu kuma daga cikin wasannin da za a buga kama daga Turai da nahiyar Afirka da kudancin Amurka sun hada da Denmark da Scotland, sai Ukraine da Faransa, sai kuma Italiya da Estonia, akwai Moldova da Isra'ila.
Haka.
A nahiyar Afirka kuma akwai Djibouti da Burkina Faso, sai Masar da Habasha.
Haka.
A Jamhuriyar Congo kuma ta ragargaji Sudan ta Kudu da kwallaye 4-1, an kammala shi wannan wasa.
Eh.
Akwai Senegal da Sudan, sai Jamhuriyar Benin da Zimbabwe, sai Morocco da Jamhuriyar Niger, akwai kuma Ivory Coast da ƙasar Burundi.
Wato akwai dai wasanni da yawa sai wanda mutum ya zaɓa.
Akwai wasanni Yawwa, gobe Najeriya za ta kara da Rwanda, kuma kin san muddin Najeriya tana son ta kai bantanta sai ta lashe dukkanin wasanni huɗu da za ta buga nan gaba, ta haɗa maki 12.
Wannan haka yake. Super Eagles na kan tsinin takobi.
Kwarai kuwa. To fitattun 'yan wasan dambe in muka koma wannan fannin na duniya da suka yi ritaya waɗanda ba su taɓa karawa da juna ba, wato Floyd Mayweather da kuma Mike Tyson, za sun amince za su kara a shekara mai kamawa.
Haka. Eh. Eh.
Eh, kin san wannan dambe na kallo ne.
Wannan haka yake.
Yawa, zuwa shekarar baɗi Mike Tyson zai cika shekaru 60, wanda kuma a shekarar bara in zaki iya tunawa ya yi rashin nasara a karawarsa da Jake Paul.
Ya sha duka.
Ƙwarai kuwa, to amma ya ɗan yi masa mutunci a tunda kin ga bai kayar da shi a gaban manya ba. Ya mutunta shi domin shi Jake Paul a lokacin yana da shekaru 28 ne, shi kuma Mike Tyson 59.
Shi kuma yana da wannan haka yake.
To a tarihinsu dai shi Mike Tyson ya fara dambe a matakin ƙwararru daga shekarar 1985 kuma ya ritaya a 2005. Sau 50 yana samun nasara a dambe, aka doke shi sau bakwai, ya kuma tashi canja ras a wasanni biyu da ya buga.
Haka.
A nasa ɓangaren Floyd Mayweather mai shekaru 48 bai taɓa yin rashin nasara ba, kuma a tsawon lokacin da ya shafe yana haskawa a fagen damben ya buga wasanni 50 ne.
Shi ma ai zakara ne ƙirs ya rage ya kamo ka.
Kiris ya rage ƙwarai kuwa, ai wato ni ai bari dai wannan bakin zaren ba sai na ɗaura shi, a bari ɗin kawai, a bar kaza cikin gashinta.
A dai bari ɗin kawai.
To mai ana ci gaba da samun ƙarin taurarin ƙwallon ƙafa da suke fitowa suna ƙorafi kan yawaitar wasannin da suke bugawa.
Wannan haka yake.
Domin idan ƙungiyar ka babba ce kamar a Turai kake, kamar misali Real Madrid, za ga ɗan wasa zai iya buga wasanni aƙalla 65 zuwa 70 idan ka ƙwarai kuwa, in ka koma gida idan tawagar ku tana da ƙarfi kamar Faransa za ka iya buga ƙarin wasanni 30, kin ga wasanni 100 kenan.
Kaga ba cikakken hutu kenan.
To Kylian Mbappe shine dan wasa na baya bayanan da ya fito ya yi wannan korafi kan cewar ya kamata a sake nazari kan jadawalin yadda suke buga wasanni.
Haka. To muna godiya Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari.
To a jera jera sai sharhin jaridu inda muke tare da Hauwa Garba Aliyu, barka da shigowa.
Barka da aiki.
An gaishe ki.
A yau zuwa mu soma sharhin ne da duba jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya. Kuma da labarin sanata da ke wakiltar kudancin Borno, Sanata Ali Ndume, inda ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Tinubu da ya saka ayyuka na musamman domin jihar Borno a kasafin kuɗin shekara mai zuwa.
Haka.
A gefe guda jaridar ta buga labarin yadda mabiya addinin Islama a Najeriya suka gudanar da bukukuwar Maulidi a sassa daban-daban na ƙasar.
Eh.
Jaridar Leadership da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya ta buga labarin da ke cewar ƙungiyar gwamnonin Arewa sun goyi bayan shirin shugaban Najeriya Tinubu na kafa 'yan sandan jihohi.
Eh.
Jaridar Graphic da ake wallafa ta a ƙasar Ghana ta buga labarin da ke cewar ministan sadarwar ƙasar Samuel Nartey George ya ce ƙasar na ci gaba da fuskantar barazana daga 'yan damfara ta hanyar yanar gizo.
Eh. To fa. Eh.
Jaridar Lusaka Times da ake wallafa ta a ƙasar Zambia ta buga labarin da ke cewar babban kotu a ƙasar ta Ta sakeyar tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Joseph Malanji zuwa gidan kaso na tsawon shekaru 4. Wato bayan da aka kama shi da ko in ce aka same shi da laifin cin hanci da rashawa. Jaridar Maubina da ake wallafa ta a ƙasar Sri Lanka ta wallafa labarin yadda wata motar bas ɗauke da fasinjoji ta ƙwace wa direban, sannan ta daki wani ƙaton dutse ta kuma kife. Mutane 15 suka mutu yayin da 16
A baya bayan ana ta samun haɗurran mota a nahiyar ta Asiya.
Ba shakka kuwa. Jaridar Saudi Gazeta da ake wallafa ta a ƙasar Saudiya ta ba da labarin cewar girgizar ƙasar Afghanistan a yankin kudu maso gabashin ƙasar na ci gaba da ƙara yawan mace-mace a ƙasar cikin kwanaki 4 da faruwar lamarin. Yayin da a gefe guda jaridar ta rawaito wani faifan bidiyo da ƙungiyar Hamas ta fitar ɗauke da 'yan ƙasar Isra'ila da suke hannunsu.
Fursunonin da ke tsare a hannun ita wannan ƙungiya kenan.
Ba shakka, a daidai lokacin da dakarun ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da kai munanan hare-hare a zirin Gaza. Jaridar New York Times da ake wallafa ta a ƙasar Amurka ta buga labarin da ke cewar shugaba Putin na Rasha ya ce jami'an tsaro da ƙasashe ke tura zuwa ƙasar wato Ukraine kafin amincewarsu ko in ci kafin amincewar yarjejeniyar zaman lafiya, wato su ne za a fara kai musu.
Kin san ya ce ba zai ko daga kafa ba, duk wani soja da ya shigo Ukraine to fa maki ne, kai tsaye zai yaƙe shi. To muna godiya Hauwa Garba Aliyu. To yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bukukuwan murnar zagayowar ranar aihuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, a sassan duniya, inda ake shirya bukukuwa daban-daban a irin wannan rana da ake kira da suna Maulidi. A Najeriya, karan farko a cikin shekaru masu tarin yawa, babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai shekaru 101 bai samu halartar taron maulidin da aka yi cikin daren jiya a garin Bauchi ba saboda shekarunsa, amma duk da haka an samu halartar dubban mutane daga ciki da kuma wajen Najeriya a wurin bikin na bana, kamar da yadda za a ji a rahoton Ibrahim Malam Goje.
Irin yadda ɗaliban makarantun Islamiyya suka riƙa baje kolinsu kenan yayin da duniyar Musulunci ke ci gaba da tunawa da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai dai mahalarta babban taron maulidin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi kan shirya a wannan shekara sun ga bambanci sakamakon rashin halartar farfajiyar taron da shehu malamin bai yi ba a karan farko tun sama da shekaru 50 da suka wuce, kila saboda girma ko kuma yanayin jiki. Amma wakilinsa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, wanda shine babban ɗansa, ya yi cikakken bayani kan matsayin maulidi a addinin Musulunci.
Babu abin da ake a maulidi tun tashin mu, abin da muka samu shi da zikiri da salatin Annabi da la ilaha illallah da kuma faɗan tarihin manzon Allah. Za mu zo mu kwana ana faɗan tarihin Annabi, an gama a shiga tun ana farawa daga yadda aka duniya daga sannan Adam, sauran annabawa, har a zo kan manzon Allah. Don mun taru mun ce muna murnan aihuwan annabinmu, shikenan. Muna da hujja mu taru ko ba annabi ba.
Sai dai har yanzu ana samun wani sashen musulmin da ke kallon yin hidimomin na maulidi a matsayin shigar da wani sabon abu cikin da'irar Musulunci. Sai dai kuma Sheikh Dr. Kabir Ali Tsahe, wani babban malamin addinin Musulunci, ya kawo hujjar shirya tarurrukan na maulidi.
Manzo Allah na da wani option cewa man sanna fil islami sunnatan hasan, wanda ya assasa wata sunna, wata hanya mai kyau a cikin Musulunci, falahu ajruha, Allah zai bashi ladanta, wa ajru man amila biha, da ladan wanda ya aiki da ita ila mil qiyama. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama aka san ya ce wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. To wannan ita ce ake cewa biɗan da ake ta surutu akai. Ba a ce ma abu biɗa sai ya zama sunnatan sayyi'atan, wanda ya kafa wata hanya mai muni.
A garuruwan musulmi da dama akan gudanar da hidimomi kala-kala albarkacin wannan rana ta maulidi, kama daga karatun Alkur'ani mai girma, gabatar da tarihin fiyayyen halitta tare da faɗakarwa kan muhimmancin ranar. Imam Hadi Abubakar shi ma dai ya fito da muhimmancin wannan rana ta maulidi.
Rana ce muhimmiya kuma mai girma ga dukkan musulmi, namiji ko mace mai kuma imani, saboda ranar ne aka samar da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To duk musulmi yanda yake gwargwadon matsayin da yake da shi a cikin imani, yakan gwada farin cikinsa. Wato a cikin wannan rana ne ake so dukkan kyawawan ɗabi'o'i ka ɗauka ka ƙara da ɗabi'an da kake da shi wanda yake cikin halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mahalarta taron maulidin na Sheikh Dahiru Bauchi sun fito ne daga ƙasashe irin su Senegal, Cote d'Ivoire, Ghana, Niger, Kamaru da dai sauran ƙasashen duniya. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To guda cikin manyan matsalolin da 'yan Nijar mazauna ƙetare ke fuskanta shine rashin cikakkun takardun da bisa doka za su ba su damar zama a waɗannan ƙasashe. Cikin waɗannan ƙasashe kuwa har da Benin, inda ake da ɗimbin 'yan Nijar da ke rayuwa a wannan ƙasa. Kuma rashin irin waɗannan takardu da mahukunta kan sahale mallakar su ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya. A cewar jakadan Nijar a jamhuriyar ta Benin, Chebo Kadade, wannan na sahun manyan batutuwan da suka sanya a gaba don magance su, kamar yadda ya shaida wa Abdullahi Isa yayin zantawarsu.
Tunda na zaka abin da na sa a gabana, duk abin da aka koke-koken mutanen namu na Nijar, in yi ƙoƙari in samu su samu sauƙin abubuwan da suka gani. To shi na tunda na zaka duk abin da na sani kai wanda yake musu ba su jin daɗin shi, ina zuwa wajen hukuma ta nan na muna tattauna ko muna samun maslaha bisa kai ga wannan abu.
Bangaren lafiya inda kuke mutane jawabi 'yan Nijar musamman ma na ganin sun baiwa sun ba da dama an yi wa yaran su shaushawa. Hanyoyi ko ka'idoji da suka dace na kare lafiyar su.
Mutanen Benin nan na ministar na mai kula da lahiya su suka kawo mana koke-koken su nan na bisa kai ga shaushawa da ake yi cikin ƙasar nan. To sun lura mutane wanda suke kiya shaushawa nan mutanen mu na Nijar. To shi yasa suka zo wurin mu suka kawo kuka, suka ce mu dan dafa musu, mu dan waye mutane kai, tunda shaushawa tana da amfani ga yara.
'Yan Nijar dama suna zama wannan ƙasa, ko akwai watakila wasu daga cikin matsaloli rashin takardu, watakila ko kuma su fuskanci irin waɗannan matsaloli?
To lalle a farkon zuwa ta nan na abun da ma na fuskanta mai yawa shine na mutanenmu wanda ba su da takardu. Sai wani lokaci ma an kama saura da yawa bisa kai ga dokoki na Benin, an riƙe su a can wani wuri suka ce ma kan misirete. To bisa wannan gaskiya da na zo na samu babban aiki a wannan, tunda sai da na tashi ne ina zuwa ina komawa ga hukumomi na Benin, ina kwatanta musu ke bai kamata ba wannan mutanen a riƙe su haka nan. To sai da na samu muka shirya da su, Allah ya sa na farkon fari na tahima na samu mutum 63. To mutum 63 nan dukansu mabarata ne. To da an ka hiddo su kuma ni ƙoƙarin sun kashe gida suka koma Niger. To ba da daɗiya ba kuma sai sun ka kama kuma waɗansu mutum 68. To 68 ɗin nan lokacin da na jiya da na tayi bincika can inda suke, sai mun ka lura duka dai wanda an ka kama mafi yawansu mutane ne masu sana'a ta hannu.
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa. To 'yan kasuwa ko nan Benin ba a hana kasuwa ba. Kenan yadda Benin suka can Nijar suna kasuwanci, kenan ya kamata a ce ko 'yan Nijar da annan su ma sun samu sauƙi bisa kasuwancinsu. To ni kwatanta musu dai ni ni hiddo duka wannan mutane, amma tuna ni hiddo su ma ni kwatanta musu, ni ce to wannan mutane ba zan maida su Nijar ba, tuna 'yan kasuwa na ba mabarata ba ne. Kenan dole a bar su su yi kasuwancin su yadda sun ka saba. To wannan babban matsala ta biyu kuma a wajen mutanenmu, don mafi yawan mutanenmu 'yan Nijar in sun ka hito suka tsallako, mafi yawa wani ko da karti bai zuwa, wani ko takarda aihuwa bai zuwa da ita. Wannan in kai rijista ambassador ya san da ka, kenan da wani abu ya faru an san inda za a samu kuma a cece ka.
Kuna da sako zuwa ga hukumomin jamhuriyar Benin?
To lalle ina da sako na yabon girma wanda bisa wannan al'amari mutanen Benin sun yi nasa ƙoƙari sosai da sosai. Lalle na je can inda an kai accident kuma na ga ƙoƙarin da sun kai. Don ka so suka kama sun ka samu duka al'amarin da yan ƙasanmu duka an ka kama, har mota ta hito ruwa, har an ka ɗauki matakai duka wanda dai za a yi mutane sutura. Ina yi musu godiya bisa wannan ƙoƙarin da sun kai. To game da haka nan ma a can ma ƙasar Nijar ita ma ta yi musu yabon girma na ƙoƙarin da sun kai.
Tattaunawar Abdullahi Isa da jakadan jamhuriyar Nijar a Benin, Shaibu Kadade.
Labaran ke kawo ƙarshe, inda a cikin suka da ambaliya ta fara tsananta a wasu sassa na Najeriya jim kaɗan bayan gargaɗin da gwamnati ta yi na yiwuwar fuskantar mamakon ruwa na kwanaki 5 a jere cikin jihohin ƙasar 14. Kun kuma da gwamnatin sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya game da kakkaɓo jirgin marar matuƙi a kan iyakar ƙasashen biyu. A gefe guda, kun da Vladimir Putin na Rasha ya gargaɗin cewa dakarunsa ba za su ɗaga ƙafa ga duk sojan ƙetare da ya shiga Ukraine ba.